Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 5. Ganin za ta iya birkicewa ya sa abban ma yanke za a yi bikin da na Kausar da saura wata guda, in ya so ta ƙara secondary ɗinta a ɗakinta. A wata gudan nan mutuwa ne kawai ba ta yi ba. Hidimar gidan babu abin da ba su sakar mata ba. Ga cin zali, ga muguntar Yusuf, ga auren da ke ta matsowa, duk duniya kuwa babu wanda ta tsana irin Yusuf. Hamza ya dawo ya zo gidan, sai dai Abba ya ja mashi federal wonan a kanta. Bai haƙura ba, musamman da ya ji wanda Abban ya zaɓa mata. Haka ya dinga turo mutane, Abba ya ƙi saurara su. Ƙarshe iyayen shi suka ce ko ita ce autar mata, ba za su ƙara komawa gidan neman mishi auren ta ba. Ranar bata karya ranar Juma'a aka shaida ɗaurin aurenta da Yusuf, wanda ya saka ta doguwar suma, sai da ta sha jini har leda biyu sanadiyar bikin nan. Sai a lokacin kuma Abba ya bar fushin da ya ɗauka da ita mai tsanani da bai taɓa yi ba. Kwatanta irin zamanta da Yusuf ɓata lokaci ne. Tsananin azabar rayuwa, yunwa, matsi, mugunta, musgunawa, babu abin da bata fuskanta. Ga zina da a kullum take roƙon Allah kar ya saka wa yaran mutane akan nata, kar ya saka wa yaran mutane akan nata yaran. Tun tana damuwa har ta daina. Kayan ɗakinta da ya fi na Kausar kullum suna hanyar gidan da ɗauki ɗaiɗai suka ƙarar da komai na gidan nata. Ita bata san ma wani amarci ba sai bakar azabar sex irin na Yusuf. But bata yi wata 5 ba ciki ya bayyana. Dan Yusuf ya ce bata isa ba, shi baya son yara. Duk yadda ya so ta zubar ƙitai, sai azaban ta ya ƙaru. Duka kam har bata san sau nawa ta shashi a hannunsa ba. Zai daki cikinta har sai ya so kashe ta, amma da Allah ya yi Usman mai zuwa duniya ne sai da ya zo. Kan haihuwar Usman, Abba ya haɗu da ƙaddarar hatsari inda ya kwanta ciwon da shine ya ajalinsa. Da sana'o'in da take ta samu ta haɗa mishi abin da ya kamata. Ita ta mishi huɗuba da suna Usman. Usman na da shekara da watanni da ba su wuce 3 zuwa 5 ba, ta sake samun wani cikin. Yusuf bai farga ba sai da cikin ya shiga wata 5. Irin dukan da ya mata sai da ta yi ta bilida kamar ba za ta haife ta ba. Da taimakon Allah ita ma ta haife ta. Ita ma ita ce duk wahalar yarinyar. Uban bai san da su ba. Ya kuma yi rantsuwar abincin shi ba su da rabo, ita kaɗai yake ciyarwa banda yaran. Wallahi ko makiyinta ba ta mashi fatan rayuwa irin tata. Tunda ta haifi Aisha bai sake kusantar ta ba sai wata rana da ya sha abubuwan shaye-shayensa. Lokacin Aisha na da shekara 5 ya faɗo mata inda ƙaddarar wannan cikin ya samu. Zaginta a kullum yake, daga an taɓa ta sai ciki. Abba ya yi nadamar hukuncin sa gare ta ya fi abin da ya fi. A kullum sai ya zubta hawaye in ya ganta. Rashin kula da rashin sutura kuwa duk sun haɗa sun maida ta tsohuwar da bata kai ba. Ya yi nadamar rashin sauraron ta, kuma a kullum in har za ta je gare sa takan karanci irin roƙon gafararta da yake da idanu. Shi ne kaɗai take kalla ta yi farin ciki ta kuma buga ƙirji tana da wani a duniya. Shi ma yanzu ya tafi. Bango mafi girma a rayuwarta ya zube tas, bata da ƙarfin fara wani tubalin bare ta sake gina makamancinsa a rayuwarta. Dawowa labari. Cikin wani irin yanayi take kuka, kuka ne wanda duk wanda zai kalle ta zai san akwai abu mafi girma da ya same ta na rayuwa. Gane da ko la'akari da jama'ar da ke kai kawo ba ta yi. Wata mata ce ta matso ta tare ta da dafa ta, ta ce, "Baiwar Allah, ki yi haƙuri, duk tsanani yana tare da sauƙi. Ki duba condition naki, it is not good for you da irin wannan kukan da ke yi." Kallon matar take da idanun rayuwa, daɗi yake maki maki. Ni tawa rayuwar ba ta da sauran amfani banda na yarana. Ba tare da ta ce wa matar ƙala ba, ta miƙe ta nufi gate, tana tafiya kamar iska zai ɗauke ta. Da kallon matar ta bi ta cikin tausayawa, duk yadda aka yi matar can tana cikin depression mai girma. Har ta isa gida bata daina zubta hawaye masu zafi ba. A ƙofar gida ta ga Usman da Aisha zaune, da gudu suka zo suka mata oyoyo. Tana share hawaye, wani na bin wani, ta rungume su ita ma. Cikin sanyin murya ta ce, "Usman, me yasa ba ku shiga ko gurin Asabe ba ne kuka zauna a ƙofar gida tun yamma?" Aisha ta ce, "Ba mun je ba, su Lantana suka koro mu, wacin da ba mu da gado mu bar musu gida." Bata sake cewa komai ba, hannunta na rawa ta fiddoki, sai dai ta kasa budewa, sai Usman ne ya karɓa ya buɗe suka shiga. Akwai wutar nefa, alwala ta su ma duk suka yi cikin ƙarfin hali. A zaure haka ta miƙa sallar magrib da isha da ake ta kira. Bayan sai dare tana jin yaron na azkar, sai dai ita bakinta bai iya yayi ba, sai a zuciya take ban so.
Bayan sun gama, Usman ya ce, "Mama, baki da lafiya ne?" Aisha ma ta ce, "Mama, kina ta kuka, ko Abba ne ya bi ki ya buge ki ne a unguwar da kika je?" Rungume Aisha ta ta saki sabon kuka, duk yaran ma sai suka soma kuka. Da ƙyar ta dakatar da kanta ta ce, "Usman, Aisha, ina kusan Abba na na gidan Umma?" Aisha ta ce, "Umman abban mu wacce ita ma take dukan ki?" Limshe idanu ta ce, "Aisha, ba na hana ki cewa ana duka na ba?" Shiru yarinyar ta, sai Usman ya ce, "Abba da bai da lafiya, mama?" Kai ta gyaɗa ta ce, Shine yau ya rasu. Ya tafi ya bar ni ‘'ya'yana, ba ni da kowa sai ku, sai kuma Allah." Ta fashe da wani irin kuka. Aisha tana shafa bayanta, Usman na share mata hawaye. Sun jima aka kan Aisha ta ce, "Mama, malam ya ce haramun ne in mutum ya mutu a yi mashi kuka, ko ya Usman?" Usman ya ce, "I mama, mu ma ya ce mana duk hawaye da zai ɗiga daga fuskanka kamar azabar wuta kake ƙara wanda ya mutu." Gyada kai ce ta ce, "Na daina, na daina, kun ji?" Kai suka gyaɗa mata, ta ce, "Daga yau kun yi sallah kar ku manta saka Abba na addu'a, kun ji?" Kai suka sake gyaɗawa. Usman ya je ya ɗauko masa abincin da sai da ta girka musu kan ta tafi wurin abban nata. Shi ya zuba musu. Aisha ta ɗauko cokali, sai da duk yanda suka yi da maman tasu ta kasa ci ko kaɗan. Ita kaɗai ta san irin azabar take ciki na naƙuda, yadda cikin take yi kamar zai barka fata ya fito. Gumi kawai take haɗawa cikin dauriya irin na wadda ya rayu cikin azaba, ya girma cikin azaba. Ta yi ta zama har suka gama cin abincin, tana ta kallon su. Bayan sun gama ta kalli Usman ta ce, "Usman, je ka kira min Asabe dan Allah." Fita ya je gidan ya dawo, ya samu abukan fa ya ƙara tsanani, don ko buɗe idanu sai ta yi da gaske suke buɗuwa. Ya ce, "Mama, Sahabiba sun koro ni." Lip ɗinta take da ke cikin haƙoranta ta saki da ƙyar ta ce, "Ka ce su taimake ni, naƙuda nake yi." Aisha na riƙe da hannunta tana kuka ya fice. Sai da ya jima ka ya dawo yana zub da hawayen halin da ya zo ya tarar da maman nasu. Ya ce, "Mama, kowa ya ƙi zuwa ya taimaka mana, duk kura ta suka yi zille har da cewa ki mutu mana in kin ga dama. Mama, ai ba za ki mutu ba ko?" Kai ta gida cikin dauriya ta ce, "Insha Allah, ka fita ka samo NAPEP, don Allah ka kula abban mama." Ficewa ya da gudu. Aisha ta kalla ta ce, "Ɗauko jakan bebi da na haɗa." Ɗaukowa ta yi, jakan gwanjo ne ta sayo ta haɗa 'yan abin da ba za a rasa ba. A ciki akwai 3,000, uwar kuɗin jarinta kenan, da dama gawayin za ta sake sayowa da su. Ko da Usman ma ya dawo kan ta samu ta miƙe, sai da ta da gaske ƙafafunta sun kasa motsi. Da ƙyar taimakon Allah da dafa bango ta samu ta fito. Suka shiga a daidaitan bayan ta saka Usman rufe gida cikin ƙarfin hali. Mai a daidaitan sai kallon su yake cikin tausayawa, ya ce, "Ko a unguwa babu wanda zai iya raka ki asibiti kan yan uwanki su zo? Yaran nan ai sun yi ƙanana su kai ki haihuwa." Hawayen da ya zubo mata ta kai hannunta da shi ma nauyi yake mata ta share ta ce, "Ba ni da kowa sai su, sai Allah." Shiru ya ja mashin ɗin har suka isa asibitin da a nan ne take awo, babu wanda ya ce komai. Sun sauka ya ƙi karɓar kuɗin, haka ya tafi. Da taimakon yaran nata suka shiga asibitin, sai dai abin takaici babu wani wanda ya attempting attending ɗinta, tunda ba masu kuɗi ba ne ba su, tunda ba wasu suka sani ba bare a san su. Ko da suka samu ta zauna, Aisha ce ta yi gudu ta riƙe hannun wata senior nurse da bata kula da su ba. Ta ce, "Anti, mama na za ta mutu, don Allah ki cire mata bebin nan." Da sauri ta kalli maman nata ta sake kallon Aisha. Ganin ya take zub da hawaye ga ta kamar almajira, yasa ta juya ta nufi Hidayat. "Sannu baiwar Allah, ina katinki?" Jakar ta kalla cikin ƙarfin hali. Budewa nurse ɗin ta fiddo shi tare da juyawa, sai da ta kwashe mintuna masu yawa kan ta dawo. Ta kama Hidayat suka nufi wani ɗaki. Mata sun yi 10 a ɗakin, gashi banda ƙarni babu abin da yake na haihuwa. Sosai tsaftar ya karanci. Fitar da su Aisha ta yi, ta ce su zauna a kan benci. Ita kuma ta koma ta duba CM na Hidayat, sai dai haihuwa ba nan kusa ba. Kallon Hidayat ta ce, "Daurewa zaki baiwar Allah. Yadda kika jikkatan nan, idan haihuwar ta zo kuma sai yaya?" Kallon ta kawai Hidayat take, ita kaɗai ta san me take ji. In banda abin ya fi ƙarfinta, daga Usman har Aisha a gida ta haifi kayanta, babu mai kai ta asibiti in banda taimakon zuwa awo da ko yanke cibiyar Usman ma bata san yadda za ta yi ba, ga ƙananan shekaru. Hijab ɗinta ta cire saboda sauro da ta ga suke yawo kamar ƙuda, ta miƙa wa nurse ɗin ta ce da ƙyar, "Dan Allah ki ba wa yara na su lulluɓa." Kallanta matar ta kan ta karɓa. Ita kuma Hidayat ta ja zanin gada ta kwanta akan garin ledar gada. Usman na zaune, Aisha na kwance bisa cinyarsa.
A haka bacci ya kwashe su bayan sun sha kuka. Hidayat kan bata iya ta rantsa ba, tun kan asuba ta fara wani kalar jijjiga, tana taune harshe da haƙoranta, idanunta na kakkafewa. Nurses ɗin ne suka ruga suka kira likita. Yana zuwa ya fara faɗin rashin kiransa tun kan hakan ya faru. Da ƙofa suka yi a kanta, da ƙyar suka samu ta daina jijjiga, sai dai tana cikin mummunan hali. Fitowa ya lokacin ana kiran sallah, ya ce, "Ina wayanda suka kawo ta?" Wata nurse ta ce, "Na ji dai senior nurse ɗin kan tabar shift ta ce yaran can ne suka kawo ta." Da yake gwamnan hospital ne, sun saba ganin irin haka. Ya je ya samu Usman ya bubbuga sa, ya ce, "Ina babanku?" Usman ya ce, "Ban san inda yake ba." Likitan ya ce, "To, mamanku na buƙatar aiki cikin gaggawa. Idan har ta kai awa 6 haka, ko ta haukace ko ta mutu." Kuka suka fara. Wani ya kalli likitan ya ce, "Bai kamata ka faɗa wa yara irin wannan maganar ba, bawan Allah, kamar ba likita ba." Likitan bai ce komai ba banda taɓe baki, ya juya ya fice. Aisha ta kalli Usman da fuskarta da ya jajajar, ya jaga-jaga da busasshen hawaye da majina, tana sakin sabon kuka. Hawayen ta ya share mata, ya ce, "Ki daina kuka, zan je in nemi Abba ya zo ya biya, kar ta mutu ko ta haukace." Kai ta gyaɗa masa, ya tashi ya fita. Ita kuma an masu clock a basic science, kuma mamansu ta koya musu yadda ake reading na clock saboda shine a ɗakinta. Agogon ta ƙurawa ido tana kallo, tana ƙirga awanni 6 da ya baya. Wasa-wasa saura awa 1 lokacin da ya bayar ya cika. Fitowa ta ta tsaya a bakin ward ɗin, yadda tana kallon gate kuma tana kallon agogo a lokaci ɗaya tana kuka. Bata yi mintuna 15 da tsayuwa ba aka wangale mashigar asibitin. Wasu rantsatsin motoci Prado baƙaƙe su ɗin guda biyar suka shigo a jere, banda ɗaukar ice babu abin da suke saboda sabunta da kyalle. Parking suka yi, sai da aka ɗauki seconds kan ƙofofi takwas ɗin na biyu daga cikin motocin, wadda suka saka ɗaya a tsakiya, suka fito. Wasu manyan bouncers majiya ƙarfi ne sanye da baƙaƙen kaya suka duddurko suka zagaye motar da ke tsakiya. Mutane da suka san dama cikin lokaci irin wannan Allah ke jefo musu wannan bawan Allah da suka shiga zagaye motocin daga nesa. Sai da suka yi mintuna 2 da yi wa kansu matsaya kan ɗaya ya ƙarasa ya sa hannu ya buɗe bayan motar. A hankali na cike sako wani irin haɗaɗɗen ƙafansa waje, sai da ya kwashe wasu seconds ɗin kan ya fito gaba ɗaya. Wow! Wani kalar gallant man ne a tsaye a wurin. Dogo tsayayyen namiji sanye da wasu haɗaɗɗen jersey navy blue mai tambarin ƙwallon ƙafan nan na Paris Saint Germain, wato PSG. Ƙafafun shi sanye da kwaba irin na 'yan ƙwallo na kamfanin Puma. Ba za ka kira shi fari ba, sai dai sam baya cikin jerin baƙaƙe. Yana da wani kalar lafiyayyen fata ne wanda ya haɗu da zama ƙasar ƙetare, ya ba da wani kala mai ɗaukar hankali. Kan shi wata kalar aski ce irin ta 'yan ƙwallo, an kwashe gefe da gefe. Tsakiyar aka yi mata wani kalar gyara, sai kuma ya rina ta zuwa kalar brown daga sama. Gashin yana lilo har bisa kyakkyawar goshinsa. Kunnensa na hagu sanye da wata tsadaddiyar ɗan kunnen diamond. Duk da sanye yake da face mask mai matuƙar kyau, kana iya zayyano kalar kyawun da Allah ya masa. Yana da wasu irin idanu masu fuskar hankali, haka ma hancinsa dogo ne mai kyawun gaske. Daga gwiwarsa har idan sawunsa da ke waje zuwa hannayensa da suke waje, duka akwai wasu kyawawan gashi a kwance baƙaƙe siɗik. Murɗaɗɗun damatsansa kau da suka yi kamar za su yage hannun jersey ɗin zuwa faffaɗar ƙirjinsa kaɗai za ka kalla ka san eh, lallai wannan ma abocin motsa jiki ne ba na wasa ba. Juya baya da ya zuwa cikin motar ne ya bani damar kallon rubutun da ke bayan rigar, inda aka rubuta Morid da kalar ruwan gold, sai katon number 7 daga tsakiya. Tattausan hannunsa masu ɗauke da wasu irin dogayen yatsu zuwa faratunsa da ke tsaftace ya mika cikin motar. Bayan ya sauka, sai ga wani ƙaramin hannu an sanya cikin nasa. Gimtsewa yi tare da taimakonsa kyakkyawar yarinyar da bata wuce 5 to 6 years ba ta sauko. Masha Allah, ita ma kyakkyawa ce sosai, sanye da tracksuit pink masu layin fari-fari na kamfanin Nike ne sanye a jikinta. Bata sa hular ba, sai gashinta da ya sha gyara zube har kafaɗinta. Katon pink headphone ne a kunnenta. Kafafunta sanye da fararen boot su ma na Nike. Hannun babanta ta riƙe suka fara tafiya cikin tsantsar kasaita da ji da kai da kuma kuɗi. Allah mai halitta, lalle Allah shi ya san abin da ya ajiye a nan. Mene? Wani ya faɗa cikin mamaki. Wani matashi a gefe ya dariya ya ce, "Amma da alama baka ƙwallon ƙafa ko?" Mutum ya ce, "Ana ta kai wake ta kaya." Wani daga gefe ya ce, "Duk da haka dai, na san ba za ka rasa sanin sunan Morid a Najeriya ba."
Zaro idanu dattijan ya ce, "Wai shine wannan? Allah sarki, bawan Allah, aiko in har kai mazaunin nan Kano ne, dole ka san suna ko baka san shi a fuska ba. Mutum ne mai tausayin talaka da tsantsar taimako. Ashe yana zuwa irin wuraren nan?" Wani can ya ce, "Aiko in kana son ganin sa ta sauƙi ma sai a irin wuraren nan, yakan taimaki asibitoci sosai." Wani ya ce, "Amma fa an ce rayuwarsa akwai sarƙaƙiya mai ƙarfin gaske. Hakan ya sa kwata-kwata a fuska ba shi da fara'a idan ba yana tare da yaran nan nasa guda uku ba. Sannan da can da Arme Nage yake amfani, daga baya aka ga ya sauya zuwa wannan suna." A tare suka fara mashi addu'ar Allah ya yaye mashi, suna kallon ɗaya motar da wasu suka fito da jakunkuna masu girma-girma, su ma duk sanye da kayan bouncers, suka fara bin sa a baya. Duk inda ya wuce za a miƙa maka envelope ɗaya. Har ya gota ta kaɗan sai ya sake dawowa baya, ya zuba mata ƙawatattun idanuwansa. Yarinya ce ƙarama da ba za ta wuce sa a fara diyarsa ba, ƙarama da ke riƙe da hannunsa. Yadda take kuka yake kallo, sai kawai ya tsinci kansa da ƙarasuwa gare ta za ta gudu. Ya saurin riƙe hannunta, ya ce cikin taushin muryarsa mai sanyi da zaka ji daga makogwaro, ya ce, "Hey, calm down baby, what is your problem? Where is your mama?" Wow, daga accent ɗinsa za ka san wannan ba kalar turancin da ake jin irinsa a Najeriya ba ne ba. Harshen shi a lankwashe yake, wadda ko Hausar yake in ba kunnen ka ka sanya ba, ba lallai ka fahimta ba. Wannan turancin nasa ko ni ba fahimta ne ba, sai da na zura da gudu na nemo Amiratu, Amiratu yar gayu yar Abuja, ta fassara min me ya ce. Fara ta ɓata fuska tana kallon majina da hawayen Aisha, ta ce, "Dad, please, let's go, she disgusting don Janela me pass." Ware idanu na jin yadda faransancinta tana nufin ta yi ƙazanta da yawa, shi yasa ba ta santa. A koyaushe maganar yaransa shine gabansa, duk abin da suke so shi yake yi musu. Yanzu ma ba zai fara ƙin sauraron ta ma saboda wannan ba. Miƙewa daga kyakkyawar durƙusan da ya suka nufi ciki. Takobi ya ƙara wayo ya kalli Fara ya ce, "Baby, let's help her, she is really in need of that, okay?" Ya matse fuska ta kan ta sake mishi hannu, ta koma gefe ta folding hands nata kamar wata babba. Girgiza kai ya san fushi ta, sai dai jinin shi ya kasa ƙyale shi yin biris da waccan yarinyar. Aisha ya nufa ya ce, Gaya mu menene?" Sai da ta kalle shi kaɗan kan ta ce, "Likita ya ce mama na za ta haukace ko ta mutu in aka wuce awa 6 ba a mata aiki ba, gashi yanzu saura awa 1." Ta ƙara shi da kuka. Kallanta yake in disbelief ya ce, "Likita ya ce haka? Ina babanki?" "Yayana ya je ya nemo sa, kuma na san ko ya same shi ba zai biya ba, sai dai ya doke sa ya kore sa." Limshe kyawawan idanunsa da suka dan sauya kaɗan, ya miƙa daga kyakkyawar durƙusan da ya a gabanta ya ce, "Mu je, let's see the doctor." A nan ce ya kama suka nufi ciki, Fara na bin su daga baya baya saboda kyamar Aisha da take yi. Ofis ɗin likitan ya shiga, wadda ya saurin miƙewa daga ganin Moreto. Washe tatutu ɗinsa yana miƙa masa hannu, sai dai rid fuskarsa ya ce, "Menene matsalar maman wannan yarinyar?" Bayani ya masa akan an kawo ta an barta da yara, gashi tana shirin zauce masu saboda jijjiga da take. ‘Ya'yan yarinyar ma bai yi 10 ba. Yayan yarinyar ma bai yi 10 ba, amma yanzu ya tafi nemo uban nasu. Lamshe idanu yadda kamar ɗabi'arsa ce kan ya ware su akan likita, sai da ya ja iska kan ya tambayi kuɗin aikin. A lokacin da likitan ya faɗa mashi, wani takaici ne ya zo masa wuya, abinda ko 100,000 bai yi ba. Ba tare da ya zauna ba ya call, sai ga ɗaya daga cikin bouncers da ke riƙe da folder ya zo. Kuɗaɗe masu yawa ya dropping ma likita, ya ce, "Prepare for the operation now." Ya juya kenan sai kuma ya sake juyowa. "Make sure after the operation you change her to the amenity ward. Give her all the care she needs. I'm very sure this will be more than enough." Ya ƙara shi yana nuna kuɗin da ya dropping ɗin. Kai likitan yake ta gyaɗawa yana cewa, "Insha Allah." Ficewa yana mai kallon agogon Gucci da ke ɗaure a hannunsa. Jirgin su to Paris in a GP. Gashi he would like to help this little girl more, but he didn't have any other option. Yana tsaye aka turo Hidayat ɗin. Aisha yake ta ƙoƙarin consoling, sai dai ganin an fito da mamanta ya sa ta sake jakar kayan haihuwar da ke hannunta ta yi wurin gadon da gudu. Kallon gadon ya for seconds kan ya ɗauke kai. Ba zai iya cewa ga kamannin maman ba. He only saw her curly hair da ke zube bisa filo. Her Alamun dai yunwa da rashin abinci ne mai kyau ke damunta. Ba tare da ya sake kallon gadon ba, ya riƙo Aisha yana rarrashinta. Fara dai bata ce masu komai ba, dan ba duka abin da suke faɗa take ji ba. Hausa na masu wahala sosai, gwara ma ita da yan uwanta da ke can gida Paris. Da yake ita post na dad ne, duk inda za su je tare suke zuwa, yasa kowane shekara take shigowa Najeriya. Yau dadinta is taking to stranger a gabanta, har mantawa ma da ita yau akwai daro. Shi ma da ya san kayansa ɗin, in ya kalle ta sai dai ya sakar mata soft smile. A tare ya riko hannayensu zuwa mota. Lokacin har mutanen shi sun gama abin da ya shigo da su asibitin. Manyan snacks ɗin fara ya ɗiba da yawa ya zuba mata a cikin wani fancy leda ya miƙa mata. Murmushi ta mai kyau ta ce, "Thank you." Sai ta rasa sunan da za ta kira shi da shi. Shi ma murmushin ya mata for the first time ya ce, "Call me daddy." Ta ce, "Thank you, daddy. Idan mama ta tashi, Allah ya sa kar ta faɗa na kula stranger."